A ƙasar India, masana'antar Bollywood, akwai wasu jarumai guda uku wanda filmography nasu yana kamanceceniya da wasu jarumai uku na nan ƙasar mu Najeriya, masana'antar Kannywood. Wayannan jarumai na ƙasar Bollywood guda uku su ne Amir Khan, Shah Rukh Khan da kuma Salman Khan. Kowanne a cikin wayannan jarumai guda uku na India yana da nasara ta ɓangaren ɗaukaka da kuma kasuwanci na fina-finai. Mu fara da Amir Khan. Amir Khan yana cikin jarumar masana'antar Bollywood wanda babu kamar su, wanda kuma ake ji da su. Cikin fina-finai da suka ɗaukaka sa akwai Dil, Raja Hindustan da kuma Dangal. Waɗannan fina-finai nasa guda uku sun bar masa tarihi wanda ba zai taɓa gogewa ba. A cikin waɗannan fina-finai guda uku, Dangal yana cikin fim ɗin da ya fi kowane fim kawo kuɗi ba a iya Bollywood ba, amma a ƙasar gabaki ɗaya. Sai Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan yana daga cikin biggest superstar na duniya gabaki ɗaya, ba wai India kaɗai ba. Sannan yana daga cikin jarumai da suka fi kowace jarumai tsada a duniya gabaki ɗaya, ba wai masana'antar ba. Hakan yasa ya zamo richest actor na duniya gabaki ɗaya. In takaita muku, a duniya rankatakaf babu wani jarumi da yake acting da ya kai Shah Rukh Khan kuɗi. Daga cikin fina-finai da suka ɗaga su akwai Dilwale Dulhania Le Jayenge, wanda ake wa laƙabi da DDLJ, akwai kuma Darr, sannan kuma akwai Jawan. Jawan, a duk fina-finan Shah Rukh Khan gabaki ɗaya babu fim ɗin da ya kai Jawan kawo kuɗi. Ba wai a ƙasar gabaki ɗaya ba, a'a, a iya fina-finansa Jawan ya fi kowane fim ɗinsa kawo kuɗi. Sai Salman Khan, jarumin da ya fi kowane jarumi masoya a cikin ƙasar Indiya. Jarumin da masoyansa ba su taɓa bashi kunya ko da kuwa fim ɗinsa bai yi kyau ba, haka suke zuwa su cincirindo domin zuwa kalla. To amma me ya ja masa wannan farin jini da masoya? Ƙasar Indiya ta shaida Salman Khan da son mutane da kuma taimakawa al'umma. Bari in baku wani labari. Akwai lokacin da Salman Khan yake gurin show, bayan ya gama perform, wata daga cikin masoyarsa a cikin audience ta ɗaga hannu don Allah a taimaka, tana so ta yi magana da shi. Tana kuka take faɗa masa ‘'yarta tana asibiti, ana buƙatar bone marrow da za a sa wa ‘'yar, to tana so ya roƙa a cikin masoyansa da ke gurin nan, don Allah wani ya taimaka ya volunteer a samu a sawa wannan ‘'yar tata, domin ‘'yar kwanaki kaɗan take. A take ba tare da ya yi tunani ba ya ce ya bada nasa. Haka kuma ya bi ta asibiti, aka iba aka sawa ‘'yar nan tata. Jarumin ya samu nasarori lokuta da dama ɓangaren kasuwanci na fina-finan. Daga cikin fina-finan da suka ɗaga su suka ɗaukaka sa akwai Maine Pyar Kiya, akwai Tere Naam, sannan akwai Sultan. Sai dai a cikin fina-finansa babu fim ɗin da ya kai Sultan kawo masa maƙudan kuɗi. Waɗannan jarumai guda uku ana yi musu laƙabi da Three Khans. Idan muka dawo gida Najeriya, masana'antar Kannywood, za mu iya cewa Sarki Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq su ne Three Khans da muke da su a cikin masana'antar Kannywood sakamakon ƙwarewarsu, iyawarsu da ta sa ake ganin ma babu kamar su a masana'antar. Mu ƙara leƙawa Bollywood. Akwai wani jarumi da ake kira Hrithik Roshan, wanda when it comes to versatility he is above all. Har wasu ma suna ganin idan aka zo fannin ƙwarewa to Three Khans ma ya fi su iyawa. Yana da qualities wanda wa'innan Three Khans guda uku nan su ba. Shine jarumin da zai ma daba kuma zai portraying perfectly. Zai ma dolanci, zai fito tsoho kuma ya ma soyayya. Wanda Three Khans ba su da wannan qualities. Ba wai ba za su iya ba, amma ba za su yi nail role din kamar yacce shi zai yi ba. Hrithik Roshan ne jarumin da manyan jarumai suke yabansa kuma suke yaban ƙwarewarsa. Akwai wani interview da Amir Khan yake cewa nasarorin da Three Khans suka samu a shekara 25, Hrithik Roshan a shekara 10 ya haɗa wa'innan nasarorin. Kun ji manya. Haka zalika akwai wata interview da aka yi da Akshay Kumar wanda yake cewa shi da ya ɗau shi senior ne na Hrithik Roshan, amma a lokacin da ya kalla fim ɗin Hrithik Roshan mai suna Guzaarish sai ya gane cewa ashe a shekaru ne ya girma Hrithik Roshan, amma idan aka zo ɓangaren performance to Hrithik Roshan babansa ne. Waye kuke gani a masana'antar Kannywood za mu iya kira da Hrithik Roshan wanda Three Khans, Sarki Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq ba su da qualities wanda wannan Hrithik Roshan ɗin na Kannywood yake da shi? Waye za mu kira? Ni a gurina Aminu Sharif Momo shine Hrithik Roshan na Kannywood. Me dalili na? Misali, Ali Nuhu zai yi soyayya, zai yi uba, zai yi tsoho, ba zai iya ma dolo ba, sannan ba zai yi daba ba. Za mu iya cewa three stars ne da shi. Adam A. Zango zai yi soyayya, zai yi daba, zai yi dolo, ba zai iya uba ba, ba zai kuma iya tsufa ba. Sadiq Sani Sadiq zai yi soyayya, zai yi daba, zai kuma yi dolo, ba zai ma uba ba, ba zai kuma iya tsufa ba. To Aminu Sharif Momo fa zai yi uba, zai yi soyayya, zai yi tsoho, zai yi daba. Za mu iya cewa four stars ne da Aminu Sharif Momo. Tabbas duk wanda ya kalla Ruwan Dare, Kalan Dangi, Matar Aure da Takaddama zai ce anya kuwa Aminu Sharif Momo na wa'incan fina-finan shine a fim ɗin Balaraba? Versatility kenan. Shin menene ra'ayinku? Kun yarda Aminu Sharif Momo ya fi Ali Nuhu, ya fi Adam A. Zango, kuma ya fi Sadiq Sani Sadiq iyawa? Mu haɗe a comment section mu gani za a ƙaryata ni ne ko za a gasgata ni.